Laifin Waye, littafi na takwas. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Laifin Waye, littafi na takwas. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda a ɗaya ɓangaren har yau Hajiya bata leƙo ta ga bebi ba, bare ma ta wa Radina barka. Hakan bai dame ta ba, takan ɗauki yarinyar ta haura wajen Hajiya, haka za ta ƙaraci zamanta, ko gaisuwa Hajiya ba za ta amsa ba, bare ma har ta leƙa fuskar yarinyar. A littafin da ya gabata, masu saurare, ta wuraren ne muka dakata. Yanzu zan yi ƙoƙarin ganin na sadaukar da labarin nan ga ku masoya. Wannan littafi na takwas ɗin na sadaukar da shi kacokam ɗin shi ga ku masu saurare. Saboda haka yanzu za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Ana saura kwana ɗaya su fita 40, Radinan ɗin ta shirya ‘yarta cikin baby dress mai kyau. Ita ma ta yi shiga mai kyau, suna tashin ƙamshi, ta shige ɗakin Suleiman ta kwantar da yarinyar, ita ma ta kwanta tana danne-danne a wayanta har bacci ya ɗebe ta. Can ƙaran buɗe ƙofa ya tashe ta. Yana ganin su a ɗakin shi ya haɗa ransa. Bayan gida ya wuce watsa ruwa ya fito ɗaure da tawul, ko kallon su ma bai sake yi ba. Tun da ya shigo ta ijiye wayan ta zuba kishi ta zuba mishi idanuwa, tana tuna irin zazzafan ƙauna da yake mata kafin nan da kuma bayan aurensu. Tana matuƙar mamakin me yasa ƙiyayya ya maye gurbin soyayya a lokaci ɗaya. Guntun hawaye ne ya zubo mata, ta saka ɗan yatsanta ta share. Ya gama duk abin da yake, ya ɗauki filo ya jefa a ƙasa ya kwanta. Saukowa ta yi ta zauna a daidai kanshi ta ce, "Ina son mu yi magana ne, Abban Amir." Bai amsa ba, sai dai kan ya ɗago kanshi ya bata dukkanin hankalin shi yana jinta. Ta tanƙwashe ƙafa kamar ma mai neman gafara ta ce, "Abban Amir, Abban Amir, don Allah zuwa na yi mu yi magana sosai, musamman daga ina matsalar nan take, mu gyara. Mu gyara zamanmu, zamanmu ya dawo irin wanda muka tsara tun a waje. Na gaji, na gaji da irin zaman nan. Ba shi da wani amfani, ba shi da wani amfani. Daga ni har kai da kuma 'ya'yanmu muna shan wuya da irin rayuwar da muke yi a gidan nan kamar gidan yari. Please mijina, in ma wani laifi ne na yi maka ka yafe min, ka kuma gaya min don ma in kiyaye gaba. Ba na son zaman nan, is killing me deeply." Hawaye ya fara ambaliya akan fuskanta. Ya miƙe zaune janyo ta jikin shi ya ce, "Ba abun da kika min Radina, tsabagen kishi ne ke damuna. Na rasa me yasa ma da na kalle ki ko na tuna ki sai in fara wasu tunani marasa kyau a kanki. Ina son ki, ina mugun kishin ki, ban ƙi a ce ni kaɗai ne wanda ke ganin kinki ba. Ban ƙi a ce ke ɗin ba kyakkyawa ba ce wanda duk wanda ya ganki ba zai ƙara kallon ki ba. Na yi kuskuren auren ki tun farko saboda kishi na yayi yawa a kanki, ba zan iya jure wasu tunani da nake yi a kanki ba. Ba zan iya jurewa ba. Ba zan iya jure ina tuna wasu abubuwa da suke faruwa ba. Ba zan iya jurewa ba. Ba zan iya jure ina tuna wasu past ɗinki ba. Abun yana yi mini ciwo a zuciya." Kuka ya saka kaman ƙaramin yaro. Ya ci gaba da cewa, "Kin ɗauka ina jin daɗin irin rayuwa da muke yi a gidan nan ne? Kin ɗauka ina jin daɗin ganin ki kina hawaye ne? Na fi ki jin ciwon halin da kike ciki na damuwa. Ya zan yi in rage kishin ki? Don Allah ki gaya min yadda zan yi. Zan iya mutuwa in ina wasu tunanin, zuciyata za ta iya fashewa." Ya ƙarashe maganar shi yana damƙe gefen da zuciyar shi ke. Radina ta kamo kanshi ta haɗa a ƙirjinta tana shafawa, ita ma kukan take, ta ce, "Ka yi haƙuri mijina, duk abin da kake so zan yi in har ka ce. In ka ce kar in ƙara fita ne ma ba zan sake ba, in ka ce in dinga saka niƙab ne ma zan saka, don Allah ka sassauta mana ko za mu ji daɗin rayuwarmu. Kana cutar da mu mu duka." Sun jima suna kokawa na ƙoƙarin nuna wa ɗan uwan shi, kowa na ƙoƙarin nuna wa ɗan uwan shi tsananin soyayya da yake ma ɗan shi ɗan uwansa. Ranan tare suka kwana rungume da juna da ƙarfi, sai ka ce ma za a raba su, haka suka manne ma juna suka laƙuɓe suka koma kamar abu guda. Soyayya kawai ake ta sha. Gidan Zaitun ta fara zuwa yawon 40, daga nan ne suka je gidan iyayen mijin Zaitun, kafin nan suka dawo tare da tsayar da ranar zuwa gidan su Radina. Ran da za su tafi da sassafe Radinan ta gama shirinta cikin ɗokin ganin iyayenta. Suleiman ne zai kai su kamar inda suka yi tun dare. Sun yi kyau abunsu gwanin ban sha'awa, sanda ma suka tsaya suka ɗauki Zaitun kafin nan suka wuce, bai tsaya ko ina ba sai Court Road. Bakin wani gida mai kyau abun shi. Zaitun sai mamaki take tana nunawa da zagin da Hajiya ke yawan yi wa Radina cewa 'yar matsiyata, ba ta tsammani gidansu aka yake ba. Suna sauka ya buɗe boot ya fita da siyayya da ya mawa.
Radina bata san ma da su ba. Sosai ta ji daɗi kamar ma ta rungume shi, ta zo kusa da kunnen shi ta ce, "Thanks, thank you so much, my lovely. I really appreciate, love you plenty." Ya riƙo hannuwanta yana murmushi ya ce, "Da yamma zan zo in ɗauke ku, a kular min da yara, kin ji?" Suna shiga ciki Zaitun ta ga gidan ya fi kyau a ciki, direct sitting room ɗin suka wuce. Ɗauke da fara a fuskar Radina. Wata mata fara kyakkyawa da alama za ta kai shekaru 50 tana zaune akan kujera, ta ɗaure kafanta ɗaya kan ɗaya. Akan tebul, sanye take da atamfa Ingilan ya mata ɗas a jiki. Ko ba a faɗa ba ka san wannan ita ce mahaifiyar Radina saboda tsananin kamannin da suke yi. Tana jin sallaman nasu amma ko kai bata iya ɗagowa ba bare ma ta amsa tunda ta yi ta ji muryar ‘yarta. Radina ta ce, "Ummi, kina hutawa ne?" Daidai tana ƙoƙarin ajiye jinjirin hannunta a kusa da Ummi. Da sauri matar ta miƙe kamar ma an mata allura. Daga Radina har Zaitun sanda ma suka tsorata da irin miƙewa da ta yi tana wa ‘yar kallo kamar ma ta ga abun tsoro. Gaban Radina ya yanke ya faɗi don ma a tunaninta in Ummi ta ganta da baƙuwa za ta ɗaga mata ƙafa, sai gashi a gaban baƙuwan ma da alama ba ta kunya za ta yi. Ta sauke ajiyan zuciya, ta daure ta mayar da hawayen da yake son fito mata ya tona mata asirin zuciyanta. Ta ƙaƙaro murmushin takaici ta ce, "Momi, ƙawar taki na kawo miki, duk da ma ban ga kowa ba." Ummi ta zabga mata harara sai ta wayance ta cewa Zaitun da ke tsaye kamar ma an dasa ta, ta ce, "Zauna mana ƙawata, feel free, this is my home, ga momi na." Tana nuna mata momi da ke musu wani irin kallon banza kamar ma bata taɓa ganin su ba. Kan dining table Ummin ta koma ta zauna ta ci gaba da kallon da take, sai wani hura hanci take. Zaitun da take ganin abun mamaki ta ce, "Ikon Allah," a cikin zuciyanta. Amir da Amira sai haushi suke yi. Amir ya ce, "Momi, me yasa ma kika kawo mu gidan nan? Kin san ma ba son zuwa muke yi ba. Da ma mun san nan ma za ki zo da kin bar mu ma a gidan mu kam. Da mu kan kin bar mu a gida." Ummi kamar ma jira take ta miƙe ta ƙaraso wajen Amir ta kama kunnen shi da ƙarfi ta ce, "Dan ubanka, wa ce ka zo min gida? Wa ya gayyace ka da mugun hali irin na uwarka?" Amira ta koma bayan ƙofa ta ce, "Ki bar min ɗan uwa, ki daina cin zalin shi. Ai mu ma ba son zuwan mu muke yi, ba son zuwa muke yi ba. Dan ma mun san ma nan ma za, inda mun san ma nan za mu zo da nan za a kawo mu ma da ba za mu zo ba. Da ba ma abin da zai kawo mu gidan nan. A halin shi ma irin naki ne," tunda ta ƙarasa da murguɗa mata baki. Ummi ta saki kunnen Amir da yake ta ihu ta nufi wajen Amira ta ce, "Bari in kama ki ‘yar marasa kunya, ki ga abin da zan yi miki. ‘Yan iskan yara kawai." Haba, da gudu Amira ta saki labulen ta yi waje. Sun jima suna guje-guje kafin nan momin ta gaji ta dawo tana sauke numfashi. Ummi ta nuna Radina da yatsa ta ce, "Me ya kawo ki inda muke? Ba na ce miki kar ki ƙara zuwa min gida ba? Kin kwaso ‘yan iskan ‘ya'yanki marasa tarbiyya sun zo har gidana suna yi min rashin kunya kina kallon su. Tashi ku bar min gida, bana buƙatar buɗe idanuwana in ganki a kusa da ni. Yana baƙanta min rai. Kar ki ɗauka a fatan baki yake tsaya, wallahi na tsane ki, na tsane in buɗe idanuwa in ganki. Da yau za a ce min gagawar ki nan zan fi kowa jin daɗi. Fice min a gida." Tana nuna musu ƙofar fita. Radina kukan da take zuwa wannan lokacin take riƙewa ya tsananta. Ta rarrafo ta kama kafan umminta ta ce, "Dan Allah ummina, ki yi haƙuri ki yafe min duk laifin da na miki, hukunci ya isa haka. Ina buƙatan ku a yanzu, ki yi haƙuri, ke mahaifiyata ce, ya kamata a ce duk halin da nake ciki kina kusa da ni, ko zan ma ji sauƙi a cikin rayuwata. Sai kuma naki fushin ma a gare ni ya fi kowanne bani wahala. Ummi, ki yafe min, fushinki a gare ni yana ƙara dagula min lissafi. Dan Allah ki yafe min duk laifi da na yi miki. Ki rungume ni ko ma zan samu sassauci a rayuwana. Ina rayuwa ne kamar wata mara gata, mara iyaye, mara dangi a duniya. Ba na jin daɗin gidan mijina, sannan a ce ma ban da iyaye da ‘yan uwa da zan kalla in ji daɗi a rayuwata. Babu su. Ummi, Ummi, ba dan wannan ƙawar tawa ba, ba dan san da yadda rayuwana zai kasance ba. Da ba dan wannan ƙawar tawa ba, ban san da yadda rayuwata za ta kasance ba. Ta rufa min asiri shine na kawo ta gidanmu don ma ta ganku saboda ta wuce ƙawa a wajena. Ta zama ‘yar uwa. Dan Allah Ummi ki yafe min." Ummi ta ce, "Kul, ko da wasa kar ki kuma tunanin kina da iyaye ko dangi a raye. In dai har mu ne wannan dangin da kike tunanin kina da su, to don ke ba ‘yata ba ce, ban da wani alaƙa na jini yanzu da ke.
In za ki nemi danginki tun wuri ki nema, ban da wani alaƙa na jini da ke. Ummi ta mayar da kallonta wajen Zaitun ta ce, ke ce mara aikin yi da za ki yi ƙawance da wannan ko? Ga ki a haka kamar ma mutuniyar kirki. Me ya haɗa ki da wannan? Ina mai baki shawara tun wuri ki rabu da ita. Ki nemi 'yar mutunci irinki wacce ta san mutuncin kanta da na iyayenta. Maza maza ku bar min gidana na ce. Radina ta kuma rungumo kafan Momi ta ce, Momi, Ummi, ni ce fa Radinanki, mai sanki, mai tausayinki, mai hana kanta bacci ko da kina ciwon kai ne. Ni ce fa mai hana kaina cin abinci don in ga kin ci. Ni ce fa mai fita rana da ruwa in nemo muku abin da za ku rufa wa kanku asiri. Ummi na taka da kafa babu takalmi duk don in providing abin da za ku ci a gidan nan. Ummi, ko mene miki bai kamata a ce kin mance waɗannan abubuwa ba har ki ce ni ba ‘yarki ba ce. Ya ci a ce na ci wannan darajan. Na tsayawa tsayin daka don maganin rayuwar ahalin gidan nan ya kyautatu. Ummi, ko na yi miki laifi ya kamata ki min uzuri, ki duba alheri na akan ku. Ki tuna duk wani abun da na yi duk na yi ne don maganin na kyautata rayuwanku. Ummi, ashe akwai ranar da za ki kalli tsaban idanuwa na ki gaya min wannan magana mai ciwo? Me na yi miki? Me na yi miki mai zafi da na cancanci wannan munanan kalamai daga bakinki a matsayin uwata? Ummi, uwa da tausayi aka santa, ba yi wa 'ya'yanta baki ba. Komai girman laifina ya kamata in ci darajan abubuwan alkhairan da na yi muku a baya. Duk inda mutum ya yi laifi ya kamata a tuna alherin shi sai a yi mishi uzuri da laifin. Ummi da jikinta ya yi sanyi ta fara ƙoƙarin ƙwace ƙafanta a hannun Radina don makar zuciyarta ya karaya. Ta yi nasarar janye ƙafanta ta yi cikin ɗaki da sauri. Radina ta kwanta a wajen ta dinga riskar kuka wanda Zaitun bata taɓa ganin tana yin irin shi ba. Ta rungumo ta, zuciyarta na ta farfasa, tana tunanin wani irin rayuwa Radina ke gani. Shin laifin meye ma ta yi da zafi haka? Shin wannan ita ce mahaifiyarta kuwa? Anya uwa za ta iya yi wa ‘yarta ta haka? Amma kuma ga tsananin kaman ma da suke da shi, ko dai ma kishiyar uwarta ce, ai ma sun yi kama. Sosai tunani suka ɗarsu a cikin zuciyarta. Ya kamata ta tambayi Radina, kuma ya zama dole ta warware mata irin wannan rayuwa da take ciki don ma ruwa baya tsami banza. Ba yadda za a yi irin wannan abubuwa su rinƙa faruwa haka kawai. Sai dai tana ganin duk ma abin da ta aikata bai kamata ta fuskanci irin wannan hukunci ba, musamman ma inda tunda yanzu dai tana gidan mijinta, ko pretending ya kamata a ce ummin ma ta yi ko don maganin ta da baƙuwa. Ji take da ita ce wallahi ba ita ba ƙara leƙowa gidan nan har abada, ko da kuwa za ta mutu ne to babu su. Ta kama hannuwan Radina tana ƙoƙarin ɗago ta, ko magana ma ta kasa idan ma ɓacin rai, kamar ma ta fi Radina ma jin takaicin wulaƙancin da Ummi da Hajiya ke yi wa ƙawarta ta. Gani take da ita ne har mijin za ta haƙura da shi ta fara rayuwanta ko da ita kaɗai ce, sai dai kan Radina akwai haƙuri da naciya. Tana ganin in ita ce mijinta ke mata abin da Suleiman ke wa Radina ko da tuni zuciyarta ya buga ta mutu. Ki tashi mu bar musu gida, sarkin rashin zuciya, sai a ta yi miki wulaƙanci kina nan kina nacewa sai ka ce wacce aka tsinto a bola. In babu su ba za ki iya rayuwa ba ne? Kin nace ana yi miki wulaƙanci kamar wata mara zuciya. Sosai zuciyar Zaitun ke ta farfasa, ji take kamar ta mutu. Radina ta kasa tashi daga wajen, kukan tausayi take ga 'yar tata da ke ta tsunduma ihu ita ma. Zaitun ta ɗauko ta tana ta jijjiga ta, babu irin rarrashi da bata yi wa Radina kan ta yi shiru ba ta ƙi. A ƙarshe ta ce, kar Allah ya sa ki nemo wa kanki mafita sai zuciyanki ya ciwon zuciya ya kama ki. Kin mutu a banza kin bar 'ya'yanki da asara. Waɗannan mutanen da mijinki da uwarsa ba sa da asara wallahi ko da kin mutu. Amira da Amir suna waje suna magana sai ka ce wasu manya-manya. Sai ka ce wasu manya matsalolin da momin su ke samu suke tattaunawa a kai. Amir ya ce, Amira, wai me yasa momi ma da Hajiya ke wa momi haka ne? Amira ta ce, ni ma ban sani ba, sun tsane momi, sun tsane mu, ko daɗi ma wani lokacin ma yana tsananta har ma ya dinga dukanta ma ba ta mishi komai, ko ya kama mata baki ya rinka ja ya rinka murɗawa. Ummi kuma sai ta yi ta mata masifa tana saka ta tana yin kuka. Amir ya ce, ni fa na tsani Ummi da Hajiya, ba na son su. In na yi girma ko kallon su ma ba zan dinga yi ba, kuma ma duk wanda ma ya ƙara saka momi na kuka wallahi sai na ɗaure shi. Amira ta ce, ni fa da momi za ta yadda ko Ta daina zuwa gidan nan kuma ta daina ma shiga gaishe da Hajiya, ta yi harkanta a gidanmu kawai. Har Daddy in ya fara canza mata ta daina kula shi. Wasu 'yan mata guda biyu ne suka tsaya a kansu ba tare da sun lura da shigowansu ba, sai sauƙar rankwashe kawai suka ji kwakwas kwas. Ɗaya a cikinsu ta ce, "In iskan yara, wato ku ga masu uwa ko kun fito nan kuna ta zagin mutane don ma sun taɓa wancan ballagazar uwar taku ko?" Amir ya ce, "Me muka muku? Ina ruwanku da hiran da muke yi? Allah ya isa ban yafe ba kuma bana son ku kuma in na girma sai na kulle 'yar wajen, sai na kulle ku." Ya bar wajen a guje. Suka hau ɗaukan Amira suna dukanta, wai akan ta tun da shi ya gudu akan ta za wuce, sai gaggaura mata duka suke yi. Sosai suke bugun yarinyar tana zandama ihu. Da sauri Zaitun ta fito. Radina ko motsawa ba ta yi ba don mata san me ke faruwa. Abun da ya ba wa Zaitun mamaki da haushi a lokaci ɗaya, cikin zafin nama ta wance kalar da hannuwan ɗayar da ta ɗaga za ta sauke wa Amira. Ta ce, "Wai kukan wasu irin mahaukata aka tara a gidan nan marasa kai? Saboda Allah me abun duka a jikin yaran nan da zaki zage kuna ma duka kamar ma sa'ar ku?" Wacce ta yi jifa da hannuwanta ta juya cikin masifa ta ce, "Ke kuma daga ina? Waye saka bakinki a ciki har ma za ki ce wa mutane mahaukata? Ga ki nan asalin mahaukaciya wacce ma ke warin talauci, za ki zo ma da tsummar kayanki ma ki saka wa mutane baki a abun da bai shafe ki ba. Ko da yake ba laifinki ba ne. Na wacce ta jajubo ki ne tunda da ita ta iya kwashe-kwashe tana neman dangi." Zaitun ta gama kaiwa iya wuya, in ta ce za ta biye musu yanzu za su kwashi ‘yan kallo, don haka ma ta koma ciki ta kamo hannuwan Radina da ƙarfi ta ce, "Malama, ki tashi mu bar gidan nan kafin zuciyata ta buga kowa in wa mutanen gidanku ƙaramin hauka." Da ƙyar Radina ɗin ta miƙe, jiri na ɗibanta kamar wacce ta sha ƙwaya, sai haɗa hanya take yi. Zaitun ta goyi jinjirinta ta ɗauki jakar Radina ta haɗa da nata tana riƙe da ita da hannuwa ɗaya. ‘Yan matan suna nan a inda Zaitun ɗin ta bar su, sai ya da magana suke wa Radina suna yatsina fuska kamar sun ga abun ƙyama. Ta ƙwala wa yaran kira akan su zo su tafi. "Ke ke, tsaya daga nan," Momi ta faɗa da ƙarfi. Dukkaninsu suka juya, ta nuna musu kayan da suka shigo da shi. "Wannan tarkacen fa, uban wa za ku bar wa a nan? Maza maza ku kwashe, ku kwashi tsiyarku." "Ummi, me ke faruwa?" Wani saurayi mai matuƙar kama da Radina ya faɗa. Ba zai wuce shekaru 24 ba a duniya. Riƙe yake da takardun makaranta a hannunsa. Ummi ta nuna Radina da baki ta ce, "Ga wacce ta kawo nan, shine ma na ce ta yi maza maza ta kwashi kayan tsiyarta. Ba ma buƙata. Allah ya riga da ya rufa mana asiri, babu abin da muke nema, ba abin da muka nema kuma muka rasa. Cikin ikon Allah muna rayuwa cikin halal, mu da haram mun yi hannu riga insha Allahu. Abinki ko na ƙwandala ne bana so, ko da kuwa za mu kwana da yunwa. Maza maza zo ki tattara kafin ranki ya ɓaci." Da sauri saurayin nan ya ce, "Tsaya ki gani Ummi, ai ba magana za ki tsaya yi ba." Ya ijiye takardun hannuwan shi ya fara kwasan kayan yana ijiyewa a bakin gate har ma ya fitar da shi duka ya ce, "Kuna iya fice mana a gida ko?" Radina kallon shi take kamar ma bata taɓa ganin shi ba har ma ya gama fitar da kayan. Ya tsaya a gabanta ya ce, "Malama, don Allah ki yi zuciya ki daina zuwa gidan nan mana. Sai ka ce dole, an ce ba a maraba da ke kin nace, duk inda kika lura baki cika farin jini ba, don Allah ma ki haƙura da nacewa, don ma ina tsoron ma ranar da zan gwada miki iya ƙarfi na ko?" Radina da kukanta ya tsaya cak, ta zuba mishi idanu ta ce, "Jamil, ni ‘yar uwarka mai ƙaunarka Radinanka kake gaya min zaka gwada min ƙarfi? Jamil, har lalacewar nawa ya kai ka kalli tsabar idanuwana kana gaya min wannan magana? Ashe har zaka iya tunanin akwai ranan da zaka saka hannuwanka a jikina? Har lalacewar nawa ya kai haka? Na ɗauka ko da kowa zai manta matsayina a wajen shi, kai ba za ka taɓa mantawa ba. Jamil, ni ce fa." Magana take murya na rawa, hakan ma jikinta ma rawa yake yi. Ya ce, "Ke ce ɗin fa, waye ke? Har wani matsayi ne da ke a wajena? Kin ga wancan bishiyar?" Ya nuna wani bishiya na gwanda da yatsa. "Wallahi ya fi min ke daraja sau 10. Kar ma ki ƙara yaudaran kanki, ba kya da wani kima ko matsayi a wajena. Get out, malama." Ya ƙara shi maganar shi yana ture ta tana tirjewa don ma tsananin mamaki da ya kama ta. Sai lokacin sai ƙoƙarin haɗa idanuwa da shi take yi, shi kuma ya baɗa wa idanuwan shi ko kallon ta ma baya yi.
Sanda ma ya tura ta wajen gate ɗin, ya ɗauki gyalenta da ya faɗi a ƙasa ya wurga mata, ya rufo gate ɗin da ƙarfi ya saka sakata, suna jin bambamin ƙofa bam bam. Zama Radina ta yi a bakin gate ɗin ta saka wani irin ihu mai ƙarfi. Duka hannayenta na cikin abin nan tana ta murzawa. Duk da kukan da take yi ba hawaye ko ƙwaya a idanuwanta, sai zuciyarta da ke ta tafarfasa kamar zai kama da wuta. Ji take kamar ma ta buɗe idanuwa ta ga duk abin da ke faruwa da rayuwanta ya riga da ya zama mafarki, sai dai ina ta makaro. Ta jima tana tunanin mafarki take, amma wannan shine ake kira zanen ƙaddara. Bayan da za ta iya goge shi, dole ya faru da rayuwarta. Tana juyo muryar Jamil yana cewa, "Kin daɗe ma baki kuka ba wallahi, ko da kukan jini ma za ki yi, ki yi. Ki sani baki da gurbi a cikin gidan nan." Tashin hankali wanda ba a sa masa rana. To wannan kalma ta tashin hankali, akwai wacce ta yi magana ta ce bai kamata ana kiran tashin hankali ba. Duk lokacin da aka faɗi magana, yadda na ji malamai suna cewa manzon Allah ya ce ba a yanke mu mutum hukunci a wasu maganganu. Ya kamata ka san me ake nufi. Ba ana nufin in taya al'umma ba, saboda haka fassarar tashin hankali na ya danganta da abun da na karanta. Like yanzu gashi tana cikin tashin hankali, sai na ce tashin hankali. Haka ne. Ba wai ina nufin mu muna cikin tashin hankali ba, ba kuma ina ambato mana tashin hankali ba. Amsar ki ke wacce kike tambaya kike cewa bai kamata ina ambaton tashin hankali a cikin littafi ba. To shi labarin karan kansa ai ita ce take cikin tashin hankali, ko wanda ake magana a kansa yana cikin tashin hankali, ko wasu suna cikin tashin hankali, wanda dai duk inda aka zo point na wannan abun da nake faɗi na tashin hankali ɗin, wanda ba a sa masa lokaci kuma ba a san da zai zo ba yake zuwa. Amma mun karɓi gyara. Allah ya duba mana lamarin baki ɗaya. Allah ya inganta rayuwarmu duka. Allah ya gyara mana duka. Allah ya bata mafita. Allah ya ba mu mafita baki ɗaya. Sai mu haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance.